Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Cikin Aljan, kashi na uku. To, ku yi haƙuri da yadda za ku ji labarin nan, mura nake sosai, shi yasa za ku ji sauyi a murya. Amma ba komai ba ne, mura nake damuna sosai. Idan ba ku manta ba, a littafi na baya mun dakata ne a daidai inda girki na ɗora na farar shinkafa. Dama ina da saurar miya a cikin firij, ita na ɗauko na ɗaura akan wuta. Ina aikin ina sake-sake. Na sani Aliyu na fitar dare, amma babu wata alamar da ta taɓa nuna min yana neman mata, sai dai yakan sha giya, ita ma ba irin wacce take fitar da mutum a hankalinsa ba. Na goge kwallar da ta cika min ido, ina ƙoƙarin kashe gas don shinkafar tuni ta fara yin kamo. Ihu na fasa ganin gizo-gizo guda tafkeke tamkar wani faranti ko kuma faifai. Yayi wani bake-bake kan katanga. Na nufi ƙofa don guduwa, na kuma cin karo da shi. Wannan karan kuma tamkar yadda hawainiya ke rikida, haka yake fitar da kaloli. Jikina ya ɗauki rawa tamkar mazari yayin da fitsari ya fara bin kafafuna. Muryar Aliyu na tsinkayo yana cewa, "Ina kika shiga kika bar abinci akan gas? Gashi gidan ya ɗauki kauri." Yana shigowa kicin ɗin gizo-gizo ya ɓace bat. Aliyu ya kashe gas, ya rungume ni ba tare da ya ce komai ba. "Dan Allah ka kai ni gidan Umma, ina son ganin ta," na faɗa muryata na ɗan rawa. Aliyu ya janye ni daga jikinsa, sai da ya yi mini kallon tsaf kafin ya ja baki ya ce, Bahijja, na kasa gane kanki. Tun jiya baki da magana sai ta zuwa gidan Umma. Gaya min ko da matsala ne." Kai na girgiza tamkar wata karamar yarinya. Na gwalo na wangale baki ina kuka ina cewa, "Umma, ya Aliyu zai yi?" Dole ya ja ni zuwa waje. Ko kaya ban canza ba muka nufi gidan Umma. Tana ganin mu ta faɗaɗa fara'arta, na faɗa jikinta ina mai fashewa da wani kuka. Subhanallahi, Bahijja, auta ta lafiya, me ke faruwa? Umma ta jero min tambayoyinta tana mai kallon Aliyu wanda yake mata bayani akan yadda muka yi da shi. Anti Murja ta fito daga ɗaki tana jin tsaki haɗi da cewa, "Ita wannan yarinyar ta raina mutane, katuwa da ita amma sai koke-koken banza. Gashi ta tashe ni daga bacci." "Ina wuni, antinmu?" Aliyu ya gaishe ta, sai da ta kawo masa kujera sannan ta amsa. Aliyu ya ce, "A'a, tafiya ma zan yi zuwa dare sai na dawo na ɗauke ta." Ina kallon sa ya fita. Na ja numfashi na dubi Umma cikin shekar murya na ce, "Umma, ni dai ko ya dawo ba zan koma ba, a nan zan zauna." "Kar ki ce haka auta, shi aure dama ai sai da haƙuri. Ki ci gaba da yin haƙuri, wata rana za ki ci ribar haka." Na make kafaɗa na ce, "A'a, ni dai ban zuwa." Umma ta shiga bani baki, ni kuwa ina turjewa akan nan zan zauna. Antimar da ta ce, "Haba Umma, kin san irin abin da shi Aliyu da wannan bakar uwar tasa suke yi mata kullum, goron haifuwa da cin kashi iri-iri, ai gara ta yi zamanta a nan." Umma ta yi mata tsawa ta ce, "Ina ruwanki da ke nake ne? Aure kika taɓa yi balle ki san irin ƙalubalen da ake cin karo da su? Tashi ki ban waje, zan yi hira ni da ƴata." Fuskar Antimar kicin kicin ta tashi, tana jin wani bakin ciki da raɗaɗi a ranta. San bata san me yasa Umma ke nuna bambanci tsakaninta da Bahijja ba, ko dan ita Allah ya jarabce ta da jinkirin aure. A haka dai ta shiga ɗaki tana hawayen bakin ciki. Akwai littafi na mai zuwa nan kurkusa, ku shirya, mai suna Jinkirin Aure. Yaya mata suke ji a duk lokacin da suka yi jinkirin aure, sannan kuma wani irin ƙalubale suke fuskanta? Duk za ku ji shi a cikin littafi mai zuwa, Jinkirin Aure, insha Allahu. Mu ɗaura cikin labarinmu. Bahijja, ban so na zurfafa tambayoyi game da rayuwar aurenki, amma dole ce ta sa. Gaya min menene damuwarki. Kamar mage haka na lafe a jikin ummana kafin na ce, "Tsoro ake bani Umma, jiya da yau." Na limshe ido, san ban ga wani firgici ko mamaki a tattare da Umma ba, sai ma murmushi da ta yi. "Kin yi kasa wajen yin addu'a har sun fara cin nasara a kanki. Bahijja, tun ba yau ba ina yawan gaya miki ki dage da addu'o'i saboda rayuwarki kewaye take da makiya." Na ja numfashi kawai dan ni a kullum ban yarda da wannan jawabin na Umma ba. To mutane nawa ne ma duka duka na sani, balle su yi bakin ciki na har su cutar da ni? Addu'o'i kam wannan ina yi. Tashi ki wanka ki zo ki ci abinci, Umma ta faɗa. Na tashi na shiga ɗaki tare da na farfaɗin Anti Murja.
Bisa gado na tarar da ita tana kuka. Ban tsaya tambayar ta ba, na shiga toilet ɗinta na yo wanka. Ko da na fito ban tarar da ita ba. Durowan kayanta na buɗe, na jawo kayan da zan saka. Bayan na shirya na fito, tuni Umma ta zuba min abinci cike da kewar girkinta. Na zauna na ci na ƙoshi kafin na yi sallah. Sai kuma Umma ta fara bani magani irin na gargajiya. Haka dai na sha ba dan na so ba. A ɓangaren Aliyu kuwa, duk tunaninsa Bahijja, saboda maganar da Rahila ce ta yi yasa ta shiga wannan halin. Biredi ya siyo ya ci da miya kafin ya kira Rahila. Bugu biyu ta ɗauka tana dariya. "Dalla malama, ki shiga hankalinki. Daga yau ki sa a ranki baki taɓa sani na ba. Na gane burinki bai wuce ki tarwatsa rayuwar aurenmu ba. To ta Allah ba taki ba. Kuma asirin da kika yi ya bar jikina da izinin Allah, kuma ba zai kara cina ba." Kidi ya kashe kiran, yana jin zuciyarsa na wani irin zafi. Domin samun sauƙi ya kunna karatun Alkur'ani. Hankalin Rahila ya tashi sosai. Dan madubin dabarin da malamin ta ya bata ta ɗauko. Bayan ta yi surkullanta, Aliyu ya bayyana. Sai dai kash, ta kasa yin nasarar cafkar ruhinsa saboda ƙarfin imaninsa da ya hau. Ta ja tsaki tana jin wani haushi. Sunan Bahijja ta ambata, nan take madubin ya tarwatse. Ta yi zumbur ta ɗauki kiɗin babar ɗinta ta fito. Hajiya Ule, wacce ta kasance uwar riƙonta, ta ce, "Ina kuma zuwa, Rahila?" "Zan fita ne, ujila ce ta taso," cewar Rahila kafin ta buga babur ta bar gidan. Hajiya Ule ta yi murmushi kafin ta tashi ta shiga ɗakin Rahila. Tarwatsatsen madubin ta kwashe ta zuba ga hannunta haɗi da busawa, nan take ya haɗe tsaf tamkar sabo. Da daddare, kamar yadda ya yi alkawari, haka ya zo ya ɗauke ta. Har mota Umma ta rako ni. Na sake jaddada min na riƙa shan magani na, haka ma na wankan. A bisa hanyar mu kira'ar Sheikh Sudais ke tashi. Ido na alimshi ina bin karatun har muka tsaya a wajen yar kamar an ce na buɗe ido na, haka na sauke sa akan Baba Almajiri. Da tafiyarsa irin ta tsofi ya karaso jikin madubin gefe na. "Kar ki sha maganin da Ummar ki ta baki," shine abin da ya faɗa. Ido na ƙura masa ina kallo har aka ba mu hannu. Aliyu ya ci gaba da tuka motarsa. "Ya dai, me kike kallo ne haka?" Ya jefo min tambaya. Da sauri na dawo hayyacina, na juyo ina kallon sa. Ya sake maimaita tambayar, "Baba Almajiri." Sai kuma na yi shiru. Aliyu yayi dariya ya ce, "Cikin wannan daren har kika ga wani almajiri?" Zuciyata ta fara bugawa da ƙarfin tsiya. Ban sake cewa komai ba har muka zo gida. Zanin gado na canza, sannan na ɗauki kofi na zuba madara tare da ɗauko kullum maganin da Umma ta bani. Maganarsa ta shiga yawo cikin kwanyata. "Kar ki sha maganin da umman ki ta baki." Haka kawai na ji na yi amanna da maganarsa. Na mayar da maganin na shiga toilet. Cikin kayan bacci na shirya kafin na je falo. A zaune na tarar da Aliyu kan kafafunsa. Na zauna ina mai kai duba na ga TV. Wa'azin Kabiru Gombe ne yake kallo. Aliyu ya sumbaci gefen wuyana ya ce, "Masha Allah. Cherry, kin yi kyau sosai." Na yi murmushi na ce, "Na gode, mai Haidar." Daga nan salo ya canza, muka fara baiwa junanmu kulawa. Wutar lantarki ta ɗauke, sai TV kawai ke yi. Ba mu damu ba, sai ma son cimma manufarmu da muke ƙoƙarin yi. Ido na alimshe suke, Aliyu na sarrafa ni tamkar dirar mikiya. Haka na ji hannu mai kaushi da aka yi fu yana shafar ciki na zuwa marata. A hankali na fara ware idona, sai dai wani abin mamaki. Tamkar an zuba min yaji, haka na ji. Duk da haka na yi nasarar ganin giftawar wata inuwa. Ban ida tantancewa ba. Aliyu ya kashe TV kafin ya ja ni zuwa bedroom ɗinmu. Washe gari da wata iriyar kasala na tashi, na shiga toilet don yin wanka. Na ji jiri na ɗan ɗiba na. Da sauri na dafa bango ina mayar da numfashi. A daddafe na yi wankan na fito, kan bed na zube. Aliyu, wanda ya je ya kunna mota don injin ta ya ɗau zafi, ya nufo ni ganin na riƙe ciki ina kunkuni. Da kansa ya shirya ni muka nufi asibiti. Bayan doctor ya mun tambayoyi, ya ɗebi jini na tsawon minti 30 kafin ya dawo, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya furta, "Congratulation, matarka na ɗauke da ciki." Tamkar wata doluwa haka nake kallon dokta wanda yake sake jaddada wai ina ɗauke da ciki. Aliyu ya saɓe ni, ya fara juya ni yana furta kalmar "Alhamdulillah, wayyo daɗi, kashe ni."
Na kusa zama baba. Ni kuwa wuyansa na riƙe da dukkanin hannuna, ni ma ina dariya. Kan gado ya ajiye ni tare da ɗago rigata. Marata ya sumbata kafin ya ɗago yana duba na. A tare muka sakar ma junan mu murmushi. Likita ya ba mu takardar sallama. Daga asibiti direct babban gida muka wuce, wato gidan mahaifiyar Aliyu. Idanta na tozali da ni, ta ɓata rai gami da juyar da kai. Na sanna kai ina murmushi. Aliyu ya kama hannuna. Ganin na yi tsaye, "Mu je mana, mamar Shirem." Ya faɗi haka dimple ɗinsa na lobawa tsabar fara'a. Haka muka karasa, na duka har kasa domin gaishe da Hajiya. Amma Aliyu yayi saurin katse ni. Amma Aliyu yayi saurin tashar da ni zuwa tsaye. "Kar ki ja ma dan baba, ki gaishe ta daga tsaye. Hajiya, albishirinki, yau dai ina tafa da labari mai daɗi." Jin barcin Aliyu kawai ya sa Hajiya sakin fuskarta. Tana kallo na. Wata iriyar kunya ta kama ni, da sauri na sunkuyar da kai. "Haidar, karkace min dai ciki ne da ita?" Hajiya ta yi tambayar murya na rawa. Fuskar ta fal annuri, sai kuma hawaye da suka cika idanta. Aliyu ya jinjina kai ya ce, "Hajiya, kin kusa samun miji." Bata tanka sa ba, sai hannuna da ta kamo ta zaunar da ni kusa da ita. "Shine kuma zaka bar min ita a tsaye, so kake ga gajiyar min da jikalle?" Aliyu ya shiga dariya. Ni ko farin ciki na bai misaltuwa. Wai ni ce yau Hajiya kenan nan da ni. Wannan ranar gidan Hajiya muka yi sa. Aliyu ma nan ya zauna bayan ya shaida mai ƴan uwa aikin su ba zai samu damar zuwa ba. Yamma lis muka bar gidan Hajiya muka dawo namu. Tamkar wata jaririya haka Aliyu ya shirya ni cikin kaya maras nauyi. Wayata wacce na bari a gida na ɗauko. Umma na fara kira. Message da kira na tarar da yawa, amma Umma na fara kira muka sha hira. Sai a ƙarshe na sanar da ita batun cikin tare da saurin kashewa saboda wata kunyar ta da na ji. Na tashi na kira ta. Natasha na kira ta. Tana ɗauka ta ce, "Matar Haidar, lafiya yau baki je makaranta ba? Dan iskanci kuma ina ta kiran ki shine baki ɗauka ba. Ita ma wancan banzan Rahilar da muka tashi daga makaranta nace ta zo mu duba ki ta kiya." Jin surutunta ba zai kare ba, na yi saurin katse ta. "Wallahi gida na bar wayar tun safe, muna gidan Hajiya." "Ya ne, ya makarantar?" Na tambaye ta. Natasha sam ta kasa ɓoye mamakinta. Ina jin ta tana cewa, "A'a, yau kuma ke ce kika wuni a gidan Hajiya? Chab lalle." Dariya na yi ina mai ce mata, "Eh wallahi, gobe insha Allahu in muka haɗu a makaranta zan ba ku kyakkyawan labari. Sai da safe, ina son yin bacci." Natasha ta ce, "To, Allah ya kai mu goben. Ke yanzu bacci zaki shiga kamar wata kaza." Ban kula ta ba na kashe kiran. Na so kiran Rahila duk da ban ga miss call ɗinta ba cikin jerin miss call ɗin da aka yi min, sai kuma na share ina mai hayewa kan gado saboda wata kasala da nake ji. Da limshe idona ina shafar ciki na, shiru na yi ina sauraron bugun zuciyata wacce ta cika da son dan cikina wanda yau ne aka tabbatar min da wanzuwarsa. Ni ɗaya nake murmushi yayin da kuma nake yi wa Allah godiya a fili. Aliyu yayi gyaran murya ya ce, "Ki sako mai ma Allah godiya ta gaba, ba wai ta baki kawai ba." Na buɗe idona na tsare sa da su. Sanye yake cikin jallabiya irin ta maza, hannunsa da ke da tasbaha. Na sauka daga kan bed na shiga toilet na ɗauro alwala. Ina fitowa Aliyu ya ja muka sallah. A sujjadar ƙarshe ce muka ajiye goshi kasa fiye da minti 10 muna jerowa Allah kirari haɗi da godiya. Tsabar murnar har sai da muka yi kuka. Bayan mun sallame ne Aliyu ya nemi ganawa da ɗansa. Duk ina jin jikina babu ƙwari, amma na ba su haɗin kai muka raya sunna. Can ɓangaren Natasha kuwa suna gama waya da Bahijja ta danna ma Rahila kira. Bakinta har rawa yake wajen lambar ta ma Rahilar maganar. "Wallahi abin ya bani mamaki sosai da tace gidan Hajiya Babba suka uni ita da Aliyu, amma ta ce gobe za ta ba mu labari mai daɗi. A tunaninki menene? Yanzu haka fa gidansa Hajiyar za su koma da zama, ko kuma Aliyu ya saya mata mota." Natasha ta faɗa. Rahila ta ja tsaki ta ce, "Ke wai menene ruwanki mu? Ke wai menene ruwan mu? In yana so ya saya mata jirgi ba mota ba. Ai kuwa in ya saya mata mota daɗin mu ne, kin ga duk inda za mu je sai mu tafi cikin motar." Natasha ta sake faɗa yayin da Rahila ta kashe kiran tsabar takaici. Sama Rahila ta kasa sukuni.
Abin duniya ya taru ya yi mata yawa. Ta rasa da wanne za ta soma. Madubin siddabarinta da ya fashe kuma ta rasa inda fashashen yake, ko kuwa da rashin samun malaminta da ta yi. Abin bakin ciki kuma Bahijja na can cikin farin ciki. Shegiya, ciki ne gare ta. Ta furta a fili tana jin wani irin kishi da zafin zuciya. Tsabar takaici har wata kwalla ta zubo mata. Wayarta ta fiddo ta fara ƙoƙarin kiran layin Aliyu, sai dai bai shiga sam. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata. Sai mun haɗu da ku a kashe na gaba don jin ci gaban labarin.